أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a shiri da yake zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Shiri na farko a cikin wannan wata, wata mai albarka na watan Ramadan, wanda kamar yadda kuka sani muna kawo muku shirye-shirye a cikin watan nan, watanni guda uku ko watanni biyu da suka wuce, watan Rajab da watan Sha'ban, wanda alhamdulillah a yau Allah ya nuna mana a wata na Ramadan, wanda za mu kawo ayyuka na dare na farko na wannan wata ɗin da kuma rana na wata ɗin na Ramadan, wanda kamar yadda taken shirin yake shine shiri ne mai taken mabuɗin aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙari wurin kawo abubuwa da suke da alaƙa da ayyuka na waɗannan watanni ko wasu daga cikin ayyukan da ake a waɗannan watanni domin samun rabautanmu a duniya da ranar gobe kiyama. Muna taya dukkanin masu kallo farin ciki na waɗannan kwanuka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ƙarshensa mu samu abin da ya tanadar ga waɗanda suke tsayuwa da ayyuka na ibada a cikin wata ɗin mai daraja. A yau insha Allah za mu kawo sallah na dare na 1 ga watan Ramadan, wanda akwai ayyuka da aka ruwaito masu yawa, wanda za mu taƙaita da kawo abin da ya shafi sallan da ake a cikin wannan dare kamar yadda al'adar shiri ɗin ya kasance ya gudana. A dare na farko a wannan wata ɗin, an ruwaito cewa faman salla fi lailatul ula, wanda ya yi sallah a daren farko, arba'a raka'at, raka'o'i guda huɗu, bilhamdi, ya karanta Fatiha wa tauhid da qul huwallahu 25 marra, kafa 25, a'tahu Allahu thawaba siddiqina wa shuhada wa ghafara lahu dhunuba wa kana yawmal qiyamati min alfa'idin. Abinda aka ruwaito dangane da abin da ya shafi sallah na wannan dare shine cewa wanda ya yi sallah a wannan dare ɗin, wato daren 1 ga watan Ramadan, a raka'o'i guda huɗu, ya karanta a kowace raka'a Fatiha kafa ɗaya da qul huwallahu kafa 25, wato sallah ne kamar yadda muka ambata, raka'o'i guda huɗu, ana karanta Fatiha kafa ɗaya sai qul huwallahu kafa 25. An ruwaito falala ga wanda ya tsayi da wannan aiki a wannan dare na 1 ga watan Ramadan, inda aka ce wanda ya tsayi da wannan aikin, a'tahu Allahu thawaba siddiqin, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lada irin wanda ya tanadar ga waɗanda suke siddiƙai wa shuhada da kuma shahidai. Sannan bayan wannan an ruwaito cewa wa gafara lahu dhunuba, sannan Allah Maɗaukakin Sarki zunuban da ya yi zai gafarta masa, wa kana yawmal qiyamati min alfa'idin, kuma ana sa ran a ranar gobe kiyama zai tashi a cikin waɗanda suke samun rabauta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu tsaye da wannan aiki a wannan dare, sannan kuma ya sanya mu a cikin waɗanda za su samu rabauta a ranar gobe kiyama, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Kamar yadda muka ambata, sallah ne raka'o'i guda huɗu, Fatiha kafa ɗaya a kowace sallah ɗin ko a kowace raka'a, sannan sai qul huwallahu kafa 25. Wannan haka ake yin wannan sallah na daren farko a cikin watan Ramadan. Kamar yadda al'adan shirin ya kasance, a wannan shirin ma da zai zo na watan Ramadan, insha Allah za mu ringa kawo addu'o'i da ake yi a rana. Bayan kawo salloli na darare, za mu kawo addu'o'i da ake yi a cikin ranaku a cikin waɗannan watanni ko cikin wannan wata mai alfarma. Sannan mu ɗan yi ishara zuwa ga wasu gaɓoɓi a ciki wanda ke kunshe da abubuwa masu yawa, kamar yadda muka ambata a shirye-shiryen baya cewa dukkanin waɗannan addu'o'i da a'imma alaihimussalam suke koyar da mu, jagororin shari'a suna koyar da mu ne yaya za mu yi mu'amala da Allah, sannan kuma yaya ya kamata mu fahimci addininmu. Addini yana ciki, yana ƙunshe a cikin waɗannan abubuwa ɗin. Za mu kawo abin da yake da alaƙa da addu'a na ranar 1 ga wata wanda ake karanta shi, da kuma mu ɗan fahimci menene muke faɗi a cikin addu'a ɗin, Domin ƙara mana ƙaimi wurin yin addu'a ɗin da fahimtar abin da muke ambatawa. Addu'a na ranar farko na watan Ramadan, ana karanta wannan addu'a ɗin wanda za ku gan shi insha Allah a ƙarƙashin ko a akwatin talabijin naku. Yana fara da cewa: Allahumma ij'al siyami fihi siyama sa'imin wa qiyami fihi qiyamal qa'imin wa nabbihni fihi an nawmatil gafilin wa habli jurmi fihi ya ilahal alamin wa'fu anni ya afiyan anil mujrimin. A cikin wannan addu'a ɗin wanda ake son a karanta shi a ranar 1 ga watan Ramadan, kamar yadda muka ambata, Allahumma ja'al siyami fihi siyama sa'imin. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya azumin mu ya zamo azumi irin na masu azumi ko masu azumi na hakika. Malamai suna ce mana an raba ko kuma duba zuwa ga yanayin mai azumi a lokacin da yake azumi, ana kasa azumi zuwa gida uku. Azumi na farko shine azumi na gama gari, wanda ɗan adam ko mai yin azumin yake kamewa daga abubuwan da aka ambata suna karya azumi. Malaman fiƙihu sun gaya mana abubuwa, sun addada, sun ƙidanya wasu abubuwa, suka ce yin waɗannan a lokacin da mai azumi ke yi to yana karya azumi. To duk wanda ya kame daga aikata waɗannan abubuwan a cikin azumin shi, to za mu ce azumin shi ya yi. Amma akwai wasu daraja, akwai wani mukami, za mu ce azumi kenan a mataki ko a daraja na ɗaya. Akwai kuma wasu darajojin guda biyu a saman shi, shine azumi wanda yake na keɓantattu, akwai na keɓantattun keɓantattu. Azumin keɓantattu shine azumi irin wanda bawa yake yi bayan waɗannan gaɓoɓi da waɗannan abubuwa da aka ce ya kame na daga ci da sha da abubuwan da aka ambata a littattafan fiƙihu, kuma ya ɗaga gaba har ya sanya dukkanin gaɓɓan shi suna cikin yin azumi. Idon shi ba zai kalli abin da Allah bai so ba, bakin shi, hancin shi, kunnin shi da duk abubuwan da Allah bai so yana ƙoƙarin guje mishi da gaɓɓan shi. Wannan shine azumi a mataki na biyu. Akwai azumi a mataki na uku, shine bayan dukkanin wannan mutum ya yi dukkanin abin da zai cancantar da shi zuwa ga samun takawa na Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya mana, sabida mu samu takawa ne ake yin wannan. To azumin da ya kai na ƙarshe, mai daraja na ƙarshe, shine azumin da ya kai gabawa samun wannan takawa ɗin. To shine muke tambayan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ka sanya azumin mu ya zamo irin wannan darajar na ƙarshe. Mai daraja na farko, Allah yana amsan ayyukan shi, yana amsan sallan shi, yana amsan azumin shi daidai gwargwadon abin da ya yi. Hakan nan na biyu, amma na uku shine ya zo da abin da yake cikakke. Don haka sai muke neman wannan a cikin wannan addu'a ɗin: ya Allah, ka sanya azumin mu ya zamo azumi wanda yake irin na wanda kake amsan azumin su. Allahumma ja'al siyami fihi siyama sa'imin. Da wannan watan ma baki ɗaya, ba kawai wannan rana ɗin ba. Wannan nukuta na farko kenan. Nukuta na biyu da za mu yi ishara zuwa gare shi shine cewa bayan wannan kuma mun roƙi Allah cewa ya sanya mu a cikin waɗanda suke ba gafalallu ba, mu zama kullum a faɗake, a farke, muna yin abubuwan da yake so. Kada mu zamo mun gafala wanda zai zamo mun yi fargajaji a duniyanmu ko ma a lahira, ya zamo muna ta yin ayyukan da yake ba daidai ba. To mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki a ciki akan cewa ya ba mu ƙarfi wurin yin ayyukan da suke masu kyau, ya zamo ba mu zamo cikin gafalallu ba. Sannan daɗin daɗawa a ƙarshe, mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki gafara. Mun ce wa'fu anni ya afiyan anil mujrimin, ka yi gafara gare ni ya kai mai yin gafara ga waɗanda suke zuwa da abubuwan da ba ka so, waɗanda suke mujrimai. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan kwanuka ɗin, waɗannan abubuwan da muke roƙa ya amsa mana. Abubuwa ne waɗanda suke ‘yan kaɗan, amma in Allah ya biya buƙatan mu ya amsa mana wannan, to sai mu ce shar, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin waɗanda zai amshi ibadunsu, ya yafe masu, kuma ya sanya ya zama azumin mu azumi ne irin wanda yake so, kuma wanda yake ba da ɗimbin lada ga bawan da ya zo da shi. Za mu tsaya a nan, sai a shiri na gaba insha Allah za mu zo da wani abin da yake da alaƙa da sallah na dare na biyu da kuma addu'an da ake yi a cikin wannan dare, a cikin ranansa, wato rana ɗin na biyu, da kuma wasu abubuwa da suke ƙunshe ko muke nema a cikin addu'a ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'o'inmu, ya biya buƙatunmu baki ɗaya, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka.
Za mu dasa aya a nan sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.